Ku danna subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Za ku ringa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Littafin 'Yar Talla, littafi na ƙarshe, wato littafi na 11. Masu na, idan ba manta ba, a cikin littafi na 10 mun dakata ne a daidai inda ita kanta mahaifiyar Salma takan bugo masa waya don ta ji ya zaman nasu yake. Tana matuƙar son sirikin nata saboda ta ga alamar zai riƙe mata ya da amana da zuciya ɗaya. Allah sarki, wannan kenan. Anan muka dakata, sai kuma ɗaura kawai. Hatta yaya Nasir yakan bugo masa waya su gaisa, yanzu ya zamo kamar abokinsa, har wasa da dariya suke a tsakaninsu, duk kuma ya san saboda san da yake wa kanwarsa yake masa hakan. Tabbas ya san Salma ‘yar gata ce gaba da baya. Allah sarki, wannan kenan. A kwance Mami ta tarar da Salmar akan doguwar kujera, idan ta biyu, shi yana toilet yana wanka. A lokacin 8:30 na safiyar, yana da aiki duk inda 9:30 ta yi yake fita, 10 ta kai shi gun aiki. Yakan riga Daɗi fita, shi yasa yake riga Daɗi dawowa. Salma na ganin shigowarsu ta miƙe zaune tana murmushi ta ce, "Mummy, sannu da shigowa, ke da ɗiyata ne?" Mummy ta ƙarasa kujerar kusa da ita ta zauna tana faɗin, "Yawa Salma, ke kaɗai a nan? Kada dai a falo kika kwana, ga sanyi." Salma ta yi gyaran ta yi saurin girgiza kanta tana faɗin, "A'a Mummy, a falo na kwanta, kawai dai na fito yanzu ne ina jiran ya fito daga toilet." Mummy ta gyaɗa kanta alamar gamsuwa, ta kalli Alisha ta ce, "Baki gaida anti ba." Salma ta yi saurin cewa, "Ai ni fushi nake da ita tunda ta ki ta zo mu kwana tare." Alisha ta kyalkyale da dariya ta ce, "To ai sai kin samar min baby zan zo mu kwana tare da ita." Salma ta zaro idanu tana mamakin yarinyar, ta ce mata, "Ke waye ce miki zan samar miki baby?" Alisha ta nuna Mommy ta ce, "Rannan Mommy ta ce kin kusa samar min kanwa, ni dai ina son baby gaskiya." Ta kare shi maganar da shagwaba. Dukkaninsu dariya suka yi, amma Salma ta ɗan ji kunyar Mommy kaɗan, ashe dama Mommy ta san da cikin jikinta kenan. Lallai Mommy ta yi mata alkunya a farko kenan. Suna haka Baffa ya fito ya gaida Momin, jallabiya ce a jikinsa, tunda ya ji su a falon bai yarda ya ɗauro tawul ba dan zai ji nauyin Momi, ga kuma ‘yarsa ‘yar magana jikar zance Alisha. Momi ta dire musu abin karin ta miƙe ta fita. Shi kuwa ya bi bayan Momi yana faɗin, "Gaskiya Momi kina shagwaba ‘yar nan, taki ta fasa mi lafiya amma taki take ta ce ta fasa min lafiya amma ta ki yin girki saboda ganin kina kawo mata abinci." Momi ta watsa masa harara ta ce, "To ina ruwanka, bar ni in yi mata. ‘Yata ce fa, kai dai ido ne naka. Tsakaninmu duk abin da zan mata ban faɗi ba, ka daina sa mata ido, a bar min ita ta kara warwarewa." Momi na gama faɗin haka ta kama hannun Alisha suka yi waje, shi kuma ya juya ya koma ciki don ya shirya. Momi na fitowa a farfajiyar gidan suka haɗu da Abida, ta shirya ta fito da alamar unguwa za ta je, ko kallon Momi ba ta yi ba za ta wuce. Alisha ta ce mata, "Ammi, ina za ki je? Zan bi ki." Ta watsawa Alisha ala harara tana faɗin, "Don ubanki tare da tare tare don ubanki tare aka haifo mu, ki zauna a bakin gidan ubanki, babu inda zani da ke saboda na ga ke ma kin yo gadon iyaye da kakanni, munafukai masu fuska biyu." Momi ta ji zafin kalaman Abida kuma ta san da biyu ta faɗi hakan, don haka ta ba ta amsa, "Ke ki fita ido na in rufe, rashin kunyar ki ta tsaya iyakan mijinki da ke ta tsaya iyakan mijinki da kike yi masa, saboda in kika shiga gonata zan saka ya baki jan kati dan ba zan ɗauki raini ba." Ta dawo da baya cikin ɓacin rai, dama tana riƙe da Momi, ta ce mata, "Ke gajerar tsohuwa, shiga taitayinki, ba zan juri bakar magana da kiyayyarki ba wallahi. Ina da gatana kuma idan na rabu da ɗan naki sai me? Idan ana raba aljanna a gidan nan dan Allah kar a bani." Ta ja tsaki ta yi ficewarta. Momi ta ce, "Da a ce kin san darajar aure to da shi ne za ki tabbatar ana samun aljanna a gidan auren, amma na yi miki uzuri tunda baki da cikakkiyar ilimin islamiyya a kwanyarki, to meye ma na damuwar rashin kunyarki gare ni, tunda iyayenki ma baki bar su ba, yi musu kike yi, kuma wallahi kin faɗo kin ji kunya tunda kike bakin ciki da kishiyarki mai tarbiyya da kirki, kin gaza zuwa ki yi mata ya jiki saboda bakin kishi."
Abida ta ja tsaki ta ce, ba zan je ba, ni ba munafuka mai fuska biyu ba ce, kuma ba ta shanye ni ba da zan je in yi mata wahala tana 'yar talakawa matsiyaciya mara ilimin boko. Ke dai da kike 'yar wahala sai ki je ki yi bautarki, amma ban je ba, ba kuma zan je ba, aikin banza. Momi ta zuciyo da zafin nama ta kai mata mari tana ɗaga murya. Abida, ni kike yi wa rashin kunya? Ni kike kira munafuka mai fuska biyu? Gaba da gaba? Lallai na yi nadamar san da na yi miki a baya, na yi nadamar sawa da na yi babba ya auro ki. A lokacin da kika nace shi kike so, za ki gani a gaba insha Allahu. Sai ‘yarki ta yi miki abin da kika yi mana. Abida ta riƙe kunci ta ce, a banza, tun da ke dai ba uwata ba ce, balle bakinki ya kama ni, aikin banza. Ta bar gurin ta nufi gate za ta fice. Momi ta bi ta da kallon mamaki, tana jin wata muguwar tsanar Abidar cikin ranta. Ita dai Alisha kallon su take, ba komai take fahimta ba duk wayonta, don wasu kalmomin sun mata tsauri ba ta taɓa jin su ba sai yau. Sai kawai ta hau jan hannun Momi suka shiga sashinsu. A gurguje Baffa ya gama karyawa, ya yi wa Salma sallama ya fice. Ya ji hayaniya ɗazu, ya so fitowa kuma sai wani abu ya ɗauke masa hankali, domin Abbas ne ya yi masa waya yana gaya masa zai zo Kedi don kawo masa aibin bikinsa da kuma zuwa duba Salma da zai yi a yau. Ko da ya fito sashin Momi ya fara zuwa, yana shiga ya hau tambayar ta ko lafiya kuwa, ɗazun ya ji hayaniya a waje. Momi ta ɓoye masa saboda ba ta son ya ji ransa ya ɓaci, kawai ta ce ita bata ji ba ma. Ya fito sashin Momin ya wuce sashin Abida, ya yi ta sallama ya ji shiru, kawai sai ya kutsa ɗakin baccinta tunda ya ga alamun ma kamar bata fito falon ba ko bacci take yi. Ya shiga nan ma ya ga bata ciki. Ya duba falon bata ciki, kawai sai ya kira ta a waya. Ringin biyu ta ɗaga tana ja masa tsaki, ya ce mata, kina ina haka ne? Na leko sashin ban ganki ba. Ta ce masa, ina gurin da aka fi sona. Bai fahimce ta ba, ya yi zaton gun Momi take nufi, don haka ya ce mata, to ai na je gun Momi ma ban ganki ba, na san dai ita kike takamar ta fi son ki a gidan. Ta ja tsaki a karo na biyu tana faɗin, ai yanzu Momi ta fi kowa tsanata, ba ta ita nake ba, na fita unguwa malam. Ta datse wayar gabaki ɗaya. Ya yi sororo da waya a hannu, lalle Abida wuyanta ya isa yanka, ya gaji da wannan iskancin nata da ta fita babu izininsa kuma ta gaya masa magana, lallai zai yi maganinta. A nufinsa a yau ya rubuta mata takardar saki, in ya so idan ta dawo ta tarar a falo. To amma baya yin abu kai tsaye ba tare da shawara ko umarni ba, don haka ya kudiri aniyar zai sake ta a yau. Zai gaya wa Momi ko ta ki ko ta so sai ya saki Abida a yau. Ya san Dadi ba zai hana ba tun da dama ba ta ba shi girma, yana gidan ma ba ganinta yake ba. Kullum bai taɓa jin daɗinta na alkhairinta a gunsa ba, balle ya hana a rabu da ita. Shi dama ɗan gidan Salma ne, ko in ce na gidan Salma ne. Da bakin cikin Salma aka yi tafi gun aikinsa. Sun haɗu a mahaɗar da suka haɗu kwanaki da za su je gurin boka a Zaria, amma yau a motar Raliya suka je. Sun je Zaria lafiya, sun sami ganin boka Kurungu mai babban aiki wanda ya cika su da magungunan da za su yi amfani da shi, har da garin turare da za su turare ɗakunansu da kuma rubutun da za su yayyafa a kan gadonsu na mallaka ne, wanda da zarar an yayyafa namiji ya hau gadon shikenan ya zama akala mai yanda aka yi da shi, zai ta yin abu ne na tsawon wasu lokuta ba tare da hayyacinsa na jikinsa ba. Har da layuka da za su binne a kabari, kowace an ba ta layar da take ɗauke da sunayen kishiyoyinsu. Ita Raliya an saka sunan kishiyarta Nabila, ita kuma Abida an saka sunan Salma a jiki, wanda in har aka binne shi kenan an binne lafiyarsu. Kullum a kwance za su yi rayuwa ba lafiya, kuma ba su ba ɗaukar ciki, ga tsana da za su fuskanta a gun kowa da zai gansu, ko ta iyayensu ko hatta da iyayensu ne. Wai Allah na Salma, kun ga ta kanku. Ni kan dai ɗan Salma na ce Allah ya tsare mu daga tsarewarsa, ya raba kowace mace da kishiyar da illar kishiya, kai hatta mu mazan ma, dan wani rabin abin ma akan mu ake yi.
Sun fito daga surkukin dajin suna farin ciki, suna hira tsakaninsu na irin wulakancin da za su yi idan burinsu ya cika, sai sun taka kowa domin turaren da za su turara a gidansu na janyo soyayya ne gun kowa da suka haɗa ido da shi, za su taka kowa su ci karansu babu babbaka. Abida faɗi take, aini wacce zan fara wulakantawa Momi ce, don wallahi yanzu na tsane ta tunda na fahimci tana son Salma, gashi ta janye min soyayyar ‘yata, ta fi son ta akan kaina. Kafin na fito fa baki ga yanda muka yi da ita ba. Tsana muraran ta nuna min da sassafe har ta kai wa Salma abin kari, kin ji yanda na ji kamar na sheƙe ta wallahi, shegiyar tsohuwa mai fuska biyu. Raliya ta yi dariya ta ce za ta gane kuranta a satin nan in aiki ya ci. Ni kaina wallahi sai na saka ya saki amaryar da ya yi don ba zan iya zama da kishiya ba. Abida, ba zan iya ba wallahi, na ga kokarinki, in ni ce ma yanda ya kai wa wata kwana na wallahi duk ran da ya kai wa wata kwana mutuwa zan yi. Da ni ce aka yi waƙa wallahi da tuni na haɗe zuciya na mutu. Raliya ta yi dariya ta ce, ke dai Aisha, ai ni kawai bai kawai. A daidai sanda suka zo gurin motar Raliya da ke bakin titi kusa da wani ɗan bumburutu, suka yi masa sallama tare da miƙa masa 2,000 kyauta ladan kular mata da mota da ya yi. Shiko yana godiya, Allah ya kare yake ta faɗa saboda Allah ya kashe ya bashi. Haka suka bar gurin suna ta hirarsu suka ɗauki hanyar komawa Kaduna. Da yake Raliya ta kware a tukin kuma dai daga Zaria zuwa Kaduna dai kowa ya san ba wani shahararren nisa ba ne, don haka ta rinka kwarara gudu cikin kwarewa har da over taking abinta. Ita Abida ma ta tafi tunanin mai zurfi na hango kanta da take tana izzar mulki a gidan, tana taka kowa, tana juya mijinta, kishiya kuma an gama da ita. Allah cikin ikonsa suna gab da shiga Kaduna, Raliya ta shige gaban wata jeep za ta yi mata overtaking, ashe wani mai tifa ya taho a guje, aiko dai suka yi taho mu gama, ji kake kawo suka yi karo, motar Raliya ta shige kasan tifar don motar karama ce dama Panado Extra ne. Tare take mutane suka taru a gun don ceton ransu, hatta mai jeep ɗin nan da ta shige gabansa bai tsira ba don sai da ya buga mota ta baya, amma shi bai shiga wani hali ba. Gaban motarsa ce kawai ta sami matsala, amma ya yi fakin a gefe ya fito gurin. Nan dai aka taru ana ƙoƙarin zaro su daga cikin motar. Nan fa aka taru ana ta surutu da masu salati da masu kiran sunan Allah domin Abida kawai aka ceto, ita ma babu kafa ɗaya, ga fuskarta na fitar da jini, sai ihu take yi da fitar da numfashi da sauri-sauri. Kafarta guda ta dama ta makale a cikin motar, ita ma da ƙyar ta samu. Ita ko Raliya sai da aka sare rabin motar tata da take makale a kasan tifar. Kana aka ciro ta gutsi-gutsi babu rai, gangar jiki daban, kafafuwa daban, hannu da kanta daban, abin gwanin tausayi. Ikon Allah kenan, yanzu kai ne anjima ba kai ne ba. Shi yasa ake so a rinka aikata alkhairi saboda zuwan mutuwa. In lokaci yayi a kowane hali kake mutuwa ɗauke ka za ta yi, ba ruwanta. Allah sarki, wannan kenan, Allah ya tsare mu ya kuma kiyaye mu. To masu saurare na, ina ɗan tallata muku channel ɗina mai suna Taskar Ɗan Salma. Ku je ciki ma ku danna subscribe, sannan ku danna kararrawar sanarwa don samun duk wani shirye-shirye da ke can. Za ku rinƙa samun littattafai masu faɗakarwa, nishaɗantarwa, ilmantarwa, gami da wa'azantarwa. Kuma ɗaura kawai don jin kayan tausayin nan. Amma fa kada ku manta, a je a danna subscribe sannan a saurari daɗaɗɗen labaran da ke ciki. Shi mai tifa ma kusan haukacewa ya yi don ya fita hayyacinsa ganin gawar Raliya a rarrabe, ya fasa ihu tunda ya zare a guje bai tsaya ba. Na kusa da shi kuwa dama su biyu ne, su ma ya yi a gun. Mai dab ɗin nan ne, mai jif ɗin nan ne ya ɗauki Abida a motarsa da gaban ya lauƙaze suka tafi asibitin Kaduna da ita, shi da wani ɗan sanda da aka ɗauko. Matarsa ta koma gidan baya kusa da Abida da take kurma ihu. Da yake an zaƙulo jakunkunan Jakunkunuwa a cikin motar tasu, aka ɗauki wayoyinsu, aka ɗau nambar mijin Raliya aka kira shi ana gaya masa halin da ake ciki. Yana tare da amaryarsa a lokacin, don haka ya ce bari ya yi wa 'yan uwanta waya, sun fi kusa da Kedi, shi baya ƙasar ma, ko damuwa fa bai yi ba. Kai jama'a, kun ga fa yanda ta kaya wa Raliya. A ta ta tafi ta bar wa amaryarta miji a lokacin da mijin ma ya fi son amaryar a kanta, to ba ta da amfani a gunsa, tata ta kare duniya kenan. Allah ya sa mu dace dai kawai. Amin summa amin. An kai Abida emergency, an ba ta taimakon gaggawa, jinin da yake zubowa a kanta ya tsaya, amma sai da aka aske gashin kan nata kaf saboda gun ciwo ne a kan nata. Allah ma ya so bai taɓo kwakwalwarta ba, ran ɗagwal aka yi mata, amma idonta fa ya taɓu don ƙwayar idonta na hagu ya zube, ido ya sami matsala, ta zama mai ido ɗaya. Abin tausayi, ta yi matuƙar muni, ga kai ya zama kwalkwal sanɗal kamar na maza, abin dai ba kyan gani. Ga kafa ɗaya da ta yi saura a jikinta, ɗayar ma cire ɗayar dama ko da aka yi ta asibiti jeli take a jikinta, dole aka karasa cire ta kawai don shi ne mafita. Hakan ne ya zama dole tunda ta fita a jikinta, fata ce kawai ta riƙe, ƙashin da yake riƙe kafa ya kwankwatse ya lalace. Kai rayuwa. Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau dai, amin summa amin. A lokacin da aka kira wayar Baffa, yana tare da wasu baki da suka zo masa daga India akan wani contract da ya samu a gunsu wanda zai kawo masa biliyoyin kuɗi idan ya yi shi. Sai da aka kira sau uku ya ɗaga, bai ma ɗaga ba sai da suka gama komai ya sallame su, saboda ba zai so wani abu ya katse masa wannan arzikin da ya zo masa ba. Hankalinsa ya tashi matuka da abin da aka gaya masa, wai Abida na babban asibiti cikin garin Kaduna ta yi hatsari, ga kuma abubuwan da ta yi losing. Yana ajiye wayar ya dafe kansa tare da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko ba komai uwar ‘yarsa ce, da babu Alisha a tsakaninsu tabbas ba zai yi kuka da lamarin ba. Tuni ya yi wa dadinsa waya ya sanar da shi, daɗin ya ce masa maza ya fito su tafi tare. Sai da suka je asibitin ma suka ganta da yanda Allah ya mayar da ita, suka kara tsorata da lamarin Ubangiji. Baya ma shi babba da suka yi waya na ƙarshe ɗazun da shi da ta yi masa rashin kirki ta kuma fita ba tare da izininsa ba, sai gashi ashe hakinsa na bibiyarta, don ma bata wuce barzahu ba da sai ma ta fi gane kuranta a can. Sun tsaya mata matuka kamar ba ita ba, kamannin nan sun sauya, ga kafa ɗaya ga ido ɗaya. Sai kuma aka kawo wasu jakunkunan Abidar da Raliyar, wai da su suka tsira kawai sai wayoyinsu, amma fa motar Raliya ba za ta amfanu ba. Ko da Baffa ya duba jakar ya sha takaici saboda irin kullallun magungunan da layukan da ya gani a ciki. Ya koma bayan ɗakin da aka kwantar da ita, ya zazzage jakar Abidar, ya buɗe layar sosai ya warware ta, ya sha mamaki da ya ga sunan matarsa Salma da Ajami aka rubuta. Ya koma bayan ɗakin da aka kwantar da ita, ya zazzage jakar Abidar, ya buɗe layar sosai ya warware ta, ya sha mamaki da ya ga sunan matarsa Salma da Ajami aka rubuta. Ya tsaya shiru yana tunani, wato dama da ta furta za ta yi maganin su, abin da take shirin yi kenan, ta kai ta gun malami ko doka ko boka kenan. Gashi ya gani za a yi wa Salma mugun abu, lallai ta Allah ba tata ba, tun da gashi a hanyarsu ta zuwa mugun abu sun haɗu da hatsari. Ya zazzage jakar Raliya ma ya haɗe su guri guda, ya kai bolar asibitin, ya nemi masu kula da bola ya ce su bashi ashana. Ba musu aka bashi, ya ƙone kayan a take, ruwan da ya gani a jarka ya tirtilar a kanta. Amin, ruwan da ya gani a jarka ya tirtilar a kwata. A wayar Raliya ya lalubo lambar mijinta ya kira, bai ɓoye masa komai ba ya sanar masa. Alhaji Idris Hamdala ya ja ajiyar zuciya ya ce da Baffa, zancen gaskiya mutuwar Raliya bata girgiza shi ba, bata girgiza ni ba, saboda dama ta fita a kaina. Na daɗe da fahimtar asiri take tana hana ni yin aure in sami farin ciki, a don haka ni yanzu abu ɗaya zan mata. Zan ba ta gudunmawar addu'a akan Allah ya jikanta ya yafe mata laifukanta.
Yara biyu da muka haifa zan kawo wa amaryata za ta riƙe shi kenan fakat. Ranar sadakar bakwai idan na zo zan tafi da yarana. Yanzu haka ma 'yan uwanta sun je binne gawarta. Baffa ya ce to Allah ya sa mu dace, amma hanyar ɓata ta kai su ga halaka, saboda ita kanta Abidar da yanda Allah ya mayar da ita gara mutuwarta. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Alhaji Idris ya ce amin ya Allah. Suka yi sallama. Babba ya koma cikin ɗakin, bai gaya wa Daɗi komai a kai ba saboda ya san ran Daɗi sai ya ɓaci shi ma. Abidar sai bacci take yi, allurar bacci aka yi mata saboda yanda ta cika ɗakin da kuka da ihun wayyo Allahnta. Ta yi nadama baya ma idan ta kalli kafarta guda sai ta kara rabta ihu. Baffa ya ciro waya a aljihunsa ya kira Momi ya sanar mata komai da ya faru, amma bai gaya mata maganar kayan tsubbun da ya kona ba. Momi kamar ta sani sai ta ce Allah ya kiyaye gaba, amma ni kan ba zan zo asibiti ba. Allah ya bata lafiya, idan kun dawo da ita gida ma ya jinyarta don samun ladar jinya. Shi ma albarkacin ‘yarta za mu yi, in ban da haka Abida ai butulu ce a yau tijarar da ta yi min. Gaya maka ne kawai ban yi ba, na ɓoye maka ɗazun, amma hayaniya ta kake ji ka tambaya na ɓoye maka saboda gudun ɓacin ranka. Ni kam ko leƙe ba zan zo ba, wataƙila ma a hanyar zuwa gidan malami ko boka Allah ya kama su. Bari na gaya wa uwarta ta baro business daga Dubai ta taho gun ‘yarta. Ya jinjina kai ya ce to Momi, bari na gaya wa Salma don kar ta ji mu shiru. Momi ta ce a kul ka gaya mata, kada ka tashi hankalin 'yar mutane don bata gama wartsakewa ba bare a sa ta fita asibiti. Ya ce to Momi, ya kashe wayar. Bai kira Salmar ba saboda bin maganar Momi, sai dare wajen 9 da Salmar ta ji shirin yayi yawa ta kira wayarsa, tunda ta san duk jinkirinsa a waje idan ya taso daga aiki 6 ne latin dawowarsa, tunda 5 suke tashi. Da ya ɗaga kiranta Amin da ya ɗaga kiranta bai gaya mata ba, sai ya ce mata baki suka yi daga India suna mitin da su akan wata kwangila da za su ba su, ta taya shi da addu'a saboda wani buɗin ne ya zo masa. Ta yi murmushi ta ce Allah ya tabbatar maka da alkhairi mijina, Allah ya raba ka da sharrin makiya, Allah ya sa ka zamo na ɗaya a cikin masu kuɗin ƙasar nan. Ya yi dariya ya ce da kuwa kin zama first lady don kafata kafar matata daga India har China kina katarata. Ta kama baki ta ce tab, ita kuma anti Abida fa, ka san dai ba za ta yarda ba. Ya ce to ai yanzu Muhammad Sani ya zama naki saboda ita ta yi losing na. Sai kuma ya yi shiru don kar ya yi katobara saboda yana kan gadon da aka kwantar da Abidar. Ya yi wa Salmar sallama ya ce zai taho anjima kaɗan. A zatansa bacci Abidar ke yi, to ashe idon ta biyu ta kura masa idanu tana jin su, ta kuma fahimce su. Hawaye ne kawai yake mata zarya a kunci, tabbas gara mata mutuwarta da rayuwa da za ta yi a tare da Babba, don ba za ta iya jurar ganin ɓacin rai ba, domin ta san juya mata baya zai yi. Ya rungumi matarsa su ci soyayya su barta tunda ba ta da amfani a yanzu. Kafa ɗaya ido ɗaya ai ta gama aiki, ta san ma sakinta zai yi. Ganin tana kallonsa tana hawaye yasa ya ce mata kin fara nadama ne Abida? A sannan na san a sanadin da kuka yi accident ɗin nan akan hanyar ku ta zuwa gun ɗan tsubbu ko? To na gano maganganu saboda ki raba ni da matata ko? To ta Allah ba taki ba, ga yanda Allah ya mayar da ke. Ita kuma kawarki tata ta kare, ga mijinta ya sami wacce ta fita, ya ma manta da ita tun a yau. Ta ja ajiyar zuciya tana share hawaye tana faɗin ka yafe min Baffa, na yi nadama, na yi da na sani na duk abubuwan da na aikata, nadama nake yi mara amfani. Wallahi sharrin shaiɗan ne, na san a yanzu na fita a zuciyar Momi saboda abin da na yi mata tun daga ranar da ta kama ni ina lesbian da ƙawata. A zabure yana kare mata kallo na mamaki yana nuna ta da hannu, amma ya kasa furta komai. Ta hau gyaɗa kanta tana kuka a hankali ta ce Abbas, na daɗe ina lesbian tun ina boarding school har na je jami'a, ban daina ba sai ma kwarewa da na yi akan hakan na lalata 'yan mata da dama har ma da matan aure. Nabishat ita ce ta koya min tun muna boarding tare muke lovers.
Lovers ne mu, amma turan nan da ta zo gidan muna kan yi, Momi ta gan mu, na yi mata rashin kunya akan ta yi mana faɗa. Shikenan na san na fita a ran Momi. Har kawo yau da na yi mata rashin kunya, na caccaɓa mata bakaken maganganu. Na san ba za ta kara sona ba, amma Momi mutum ce, ta kaunace ni a lokacin da ni ba kaunarta nake ba, sai zagon kasa da nake mata. Haka kai ma na sami dama a gunka, na yi wasa da ita har ka suɓuce min, na baiwa wata damar shigowa gidana. Don Allah ka yafe min Baffa, ka zauna da ni, kada ka guje ni, wallahi zan yi zaman aure. Ina son zaman ɗakina, ko da ba za ka rinƙa zuwa gona ba. Ka bar ni a ɗakina, ka nema min yafiya a gun Salma. Wallahi Rali ya ce ta ziga ni na fara zuwa gun bokan nan, har ya bani abin da na sa mata ta tsallaka cikin da ta samu ya zube. What? Ya faɗa a zabure yana nuna ta da yatsa. Ta fashe da kuka don ya tausaya mata. Ya ce kin yi asara Abida, ashe ke har kashe rai kika yi baya ga munanan halayya da kike da shi, tabbas wuta ita ce makomarki. Ta rinka kuka tana rokarsa gafara da yafiyar abin da ta yi masa. Bai ce uffan ba, sai mamakin ta kawai da yake, amma ya ce mata ba zai sake ta ba, za ta zauna a gidansa har muddin rai, amma fa bai da lokacinta sai na matarsa, don honeymoon ma zai tafi India a satin nan. A hakan ma godiya ta rinka masa tunda ya mata alfarma. Allah sarki rayuwa kenan, yau ga Abida a zaune a ɗakinta ba kafa ba ido guda, ta zama abin tausayi, hatta 'yarta tsoronta take yi, ba mata zuwa gunta sai in Salma ta matsa mata suke zuwa tare. Salma ke ɗawainiya da ita, hatta abinci Salmar ke kai mata, har kayan sawa take haɗa mata, ta haɗa ta sa a washing machine ta wanke su tas. Ita ke saka mata kaya ta kai ta toilet, kai magungunuwa ma ita ke bata. Babba baya ta ita aikinsa ne a gabansa, sai amaryarsa Salma da yanzu tafi uwar gida faɗa. Ita kan Momi bai fita je mata sau ɗaya a sati ba, ta yi mata sannu ta bar sashin nata. Mahaifiyarta ta ki zuwar mata, wai business ya tsaida ta a Dubai, idan ta taho za ta yi asara. Kullum kukanta ‘yan uwanta sun guje ta sun ki zuwa gunta, dama su uku ne mata a gun iyayensu, mahaifinta ya rasu, dama yayarta ta ce ba ta gari ta bi mijinta, sai in ta dawo za ta zo, suna UK. Sai autarsu ta ce tsohon ciki gare ta, mijinta ya hana ta fita. Hakan dai takan dai bugo mata waya ta yi mata sannu, kullum sai ta sha kuka ta more a ɗakinta. A sannu bisa hankali Salma take yi wa Alisha nasiha a wayance saboda ta so mahaifiyarta, har yarinyar ta fara ɗaukar Salma ta saka mata jin ƙai da tausayin ummin tata a ranta, don tare suke mata komai in sun je gunta. Takan ce yau ke ce zaki baiwa ummi abinci a baki, gobe ni sai in bata. A hakan har Alisha ta saba, har ma kafin Salmar ta je Alisha ta je ta bata har maganin. Takan ji zuciyarta ta karye, ta yi ta jin daɗi haifuwa mai rana. Yanzu da a ce bata cire mahaifarta ba saboda yin gayu da biye wa sanyin karatu, da tuni Alisha na da 'yan uwa. Ta cuci kanta, tabbas ba za ta daina nadama ba a rayuwa. Ana kan hakan Baffa ya ɗauki Salma suka tafi Indiya domin kwangilarsa ta tabbata kuma yana so su huta a can. A gaba ta saka Alisha tana ce mata, "My daughter, kin ga za mu yi tafiya ni da abbanki, ki kula da amminki don samun lada, kin ji? Kin ga bata da kamar ki, my baby, kada ki rinka nisa da ita. In za ta je toilet za ta dafa ki, ku shiga tare, ki mata komai, kin dai iya using ɗin washing machine, ki rinka yi mata wankin kayanta, ki kula da abincinta, ki rinka ɗaura mata alwala tunda kin iya, kin ji?" Idon Alisha ya kawo kwalla, ta yi raurau ta ce, "Anti, ni dai zan bi ku, bana so ki yi nisa da ni, ina son ki." Salma ta dafa kanta tana faɗin, "Sorry my daughter, kin ga saboda amminki, ki yi haƙuri, in za mu koma a gaba ma je da ke." Alisha ta ce, "To anti, ki bar abban nawa ya je shi kaɗai mana." Murmushi ta yi ta ce mata, "To ai abban naki ya ce dole da ni za a je saboda za mu haɗa kayan auren iyayen Nasiru a can, bikin ya kusa, kuma za mu siya wa amminki kafar da za a saka mata wacce za ta rinƙa tafiya da ita." Murmushi Alisha ta yi ta ce, "To Allah ya kai ku lafiya, ki taho min da tsaraba." "Insha Allahu kuwa daughter."
Ai sai kin baiwa kawayenki ma tsarabar ma kin ji. Ta rinƙa murna, shi yasa take son antin nata saboda yadda take ji da ita. Ko da suka je India, Salma na yawan yin waya ta ji jikin Abida, takan kuma yi waya da Alisha ta ce mata dame dame ta yi wa ammin nata na samun lada. Takan yi dariya ta zayyano mata yadda ta koya mata, ba ta mistake. Jinjina mata kawai take ta ce mata, "Good girl, na gode sosai, mun kusa dawowa, tsarabar ki nan." Sai da suka yi wata guda a India kana suka shirya dawowa Najeriya cike da tsarabar kowa na gidan har da na ummanta ta yiwa. Ga akwatin lefe da ta haɗo wa Nasir, wannan duk gudunmawar Baffa ne, har da lefen Abbas da shi ma bikin yake gab saboda in an gama ne da tuni an.